Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna da ke zuwa muku a Salinga TV da ke ainihin yanan gizo. To, alhamdulillahi, an gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙasa mai albarka, wato ƙasar Najeriya. An gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da sanatoci. To, muna fata Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya sa mun yi zaɓe na gari, kuma Allah, duk abin da ka bamu, to Allah ka bamu ikon yin biyayya gare su, su kuma ka ba su ikon yin adalci. Babu shakka yanzu na sani duk duniya ana jira a ji sakamako na ainihin wannan zaɓe. To, Allah ya sa mu ji alkhairi. A jiya an gudanar da zaɓuɓɓuka. Dole ne mu jinjina ma ainihin arewacin Najeriya, kasancewa yadda muke samun labarai da rahotanni da bidiyo da muke gani a wayansu ɓangarori saɓanin arewaci, wayansu guraren an yi abin da ba kyau, wayansu ma tilasta musu aka yi. Mun gani a social media inda za a kama hannun mutum da ƙarfin tsiya a dangwala. Wanda suke bibiyar social media sun gani a wayansu gurare, wanda ke ko arewacin Najeriya, alhamdulillahi, za mu iya cewa al'umma sun yi biyayya ga ainihin malamansu na addini, na cewa ka yi abin da ya dace, ka zaɓi wanda kake gani shi ne zai taimaka maka, ya yi maka adalci, ya kai ka gaji abin ga gaci. Kar ka yi abin da za ka zo ka yi da na sani. Kuma babban abin farin ciki shine al'umma sun yi biyayya, musamman ma matasa sun yi biyayya ga malamansu. Ba mu samu labarin tashin hankali ba a nan arewacin Najeriya, alhamdulillah. To, dole ne mu yaba ko mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara jinjina ma ainihin al'umman arewacin Najeriya, musamman ma matasa da suka bi biyayya ga malamansu gurin cewa kada a yadda a yi tashin hankali, saɓanin wa'yansunsu muna gani inda wa'yansu ma suka zo akan babur suna so su tada husuma, na 'yan sanda suka zo suka yi abubuwan da suka yi da su. Yanzu wa'yansunsu ma suna zubar. To, gaskiya a arewacin Najeriya dole ne a jinjina. Na samu na zanta da wata baiwan Allah a jiya lokacin da ake ƙoƙarin zuwa wajen kaɗa ƙuri'a. Ina ta bin wannan matan a baya a baya, sai na ga ta yi tafiya kusan 3 km a ƙasa. Na ce, ikon Allah, wannan mata ina ne ko za ta je ta kaɗa ƙuri'a ta haka? Wanda yake in haka nan ne kaɗai sai dai ƙila a mota. Gashi kuma ta ɗan fara tasawa manyanta, ga kuma 'ya'yanta. Wannan yasa na yi hira da ita, na ji ra'ayinta dangane da wannan tattaki da take yi, ma'ana tattakawa da take a ƙasa domin ta je ta gano inda za ta kaɗa ƙuri'a. Ga kuma yadda muka
To, masu kallo, haka na ga wata baiwa Allah tare da ita da 'ya'yanta sun kamo hanya, yana biye da su. Sai na ga tafiyar nasu ba mai karewa ba ne, shi yasa na ce bari tsaya in tambaye su. Mama, tun ɗazu nake biye da ke a baya, na ga tafiyar naku ba, ina za ku je haka?
Za mu je, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Za mu je mu kaɗa ƙuri'a ne.
A ina?
A Kargi.
To, ai na ga tun daga inda kuka taso ba tafiya ne mai sauƙi ba. Menene yasa har kike kishin lalle ki je ki kaɗa ƙuri'a, kuma har kike wannan takawan?
To, abin da yasa nake kishin wannan, saboda ita ƙuri'a 'yancin mu ne. Saboda abin da ka je ka zaɓa, kana fatan Allah ya sa ya zama maka alheri. To, shi yasa ni da 'ya'yana muka tako a ƙafa, bai ma samu abin hawa ba, muke ta tafiya, za mu je mu kaɗa ƙuri'a.
Har za ku je har Kargi ku je ku?
Insha Allah.
To, babu shakka kun ji daga bakinta, sanin 'yancin kai da kuma sanin ya kamata shi yasa ta tako a ƙasa da ita da 'ya'yanta, kuma dukkansu sun isa jefa ƙuri'a. To, kun ga irin waɗannan bayan Allah, idan aka samu akasi suka ɗaga hannu suka ce, "Allah, Allah ya isa, ka bi mana haƙƙinmu," wallahi Allah zai bi musu haƙƙinsu. Saboda ku duba irin wahalan da wannan mata ta yi, ta taka ta tafi inda ake abin nan kaɗa ƙuri'a kuma ta kaɗa. To, muna fata Allah ka taimake mu, ka ba mu shugabanni na gari wanda za su yi mana adalci, kuma Allah ya sa mu ji alkhairi, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.